الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu sauraren mu da kuma waɗanda muke tare da su a nan, a yau muna 26 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 Hijiriya, wadda ta yi daidai da 14 ga watan 2, 2026 miladiya, inda muke gabatar da wannan darasi mai albarka, wato darasi na sallah a cikin littafin Shehu Abdullahi ibn Fodi tagammadahu Allah bi rahmatihi, mai suna Daw'ul Musalli, wanda asalin littafin Shehu Abdullahi ya ɗebo shi ne a cikin Mukhtasarul Khalil, wanda in ana iya tunawa mun aje in zakara yasira amma hassala min magribin raka'ataha falyukmila. Idan na an matashiyan mu a yau, in zakara yasira amma hassala min magribin raka'ataha falyukmila magribahu fi rajihin aw yaqdau yashra'u fil yasiri aw yashfi'u wa hakaza al Imam wal ma'mum fil qada'i wat tashfi'i lil mu'tam wa huwa yu'idu ba'dahu istihbaba fil waqti law fi jum'atin tartiba in shafa al maghriba fazzum kammala kaza salasa gairaha in hasala. Wannan shine karatun mu na yau insha Allah. Na'am. To ana magana mai sallah ya taho yayi sallah ta magriba, kuma ya shigo cikin sallan magriba, ya yi raka'a ɗaya ga sallan magriba, sai tuna ana bi ne subahin, ana bi ne az-zuhur, ana bi ne la'asar. Don kun san can mu yi magana kaɗan nan sallah da kuma sallah mai yawa. Shine in zakaral yasira amma hassala, in idan mai sallah shi ɗai zakara ya tuna al yasira kaɗan nan sallah, wato ya tuna subahin, az-zuhur, la'asar, ko ya tuna az-zuhur, la'asar, gashi ya shigo cikin magariba, amma hassala ga abin da ya samar min magribin ga sallan magariba, ga raka'ata ha raka'ata, sai da ya raka'a ɗaya ga sallan magariba, sai ya tuna ana bi ne sallar az-zuhur ko sallar la'asar, ko ana bi ne sallar subahin da az-zuhur da la'asar, duk waɗanga bai yi su ba, kuma gashi ya raka'a ɗaya a cikin sallar magariba. To ga nan falikumila ya cika magribahu magriba tai fi rajihin ga ƙauli wanda hirin jayi, amma nan ƙaulin Ibn Arfata, a ƙaulin Mallam Ibn Arfata shine Abdullahi Abu Abdullahi Muhammad ibn al-Arfata at-Tunisi al-Maliki, ba Maliki ne shi wannan, kuma an haihu shekara ta 716 ga hijira, kuma masanin ilimin fiqh ne, masanin usulul fiqh ne, sannan masanin wato a gehen tauhidi da ilimin kalam, sannan shugaba ne ga Malikiya ga can ƙasar Tunis, sannan kuma yana cikin manyan malamai waɗanda suna hawan mimbari na huɗu ba, kuma ya zamo mai fatawa a lokaci ne. Sannan ba haka tana littattafai da ya rubuta na ya rubuta mutasar shi ba nashi na kai ne, sannan yana da usuluddin, sannan yana da mukhtasar wanda ya rubuta akan gado. Wannan malamin ya rasu shekara ta 803 ga hijira, wato an haifai shekara ta 716, ya rasu shekara ta 803 ga hijira. To shine ya ce to falyukumila ya cika magribahu magriba ta fi rajihin ga kauli wanda ya rinjaye ga shi wannan malami Ibn Arfat, ga dalilan da ya kawo, ya ce to shi tuna ya raka'a guda ya ɗaya kammala magariba ta yi, don da ya raka'a guda ya hita daga shafa'i, wato ya mata ya uwa ya sallama ya ƙare ya matsayin nafila, to ai raka'a guda ta ƙare. Don haka shi ko shi gare shi nan ya kammala ɗaya magariba ta shi ya ƙaule ɗaya Ibn Arfata, aw ya ƙadau, ko kuma ya kace wannan sallat, wannan raka'ar da ya yi.
Tun nan kai mata ya kace ta, ya shara'u, ya shiga fil yasiri, ga kaɗan nan sallah. To shi kuma ga nan ba sai ya mata uwa ba, duba da lokacin magriba lokaci ne ƙwaƙwamtacce, ba lokaci na malilwa ba. To sai ya yi ƙoƙarin barin wannan raka'a, ya dawo ya azzuhur, ya yi la'asar, sannan ya magariba. Ƙauli na uku, na biyu kenan. Ayu shafi'u, ko kuma ya biyunta, ya maishe ta matsayin nafila. Dalilin da zai maishe ta matsayin nafila, kusan malamai sun ce ma duk ya yi ƙarfi, saboda shi a ƙauli wanda wasu aka dogara da shi ga nasussuka na hadisai, saboda an yadda da kai nafila bayan rana ta faɗi. Inda duka san faɗuwar rana, to babu komai don kayan nafila. Daga cikin dalilan kamar haka su: sallah bayan magriba, bayan kiran sallar magriba, sannan kahin a yi iqama, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce: "Sallu qabla al-maghrib", ku yi sallah kafin magriba. "Sallu qabla al-maghribi", ku yi sallah kafin magriba. Sun maƙala fi salisa, ga na uku sai ce: "Liman sha'a", ga wanda ya so. Wannan Buhari ya ruwaito shi, kuma Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi. Wa kana samun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance za a zan lil maghrib, idan aka yi kira ga sallar magriba, ba da rubi salati, sai su tashi kowa a gaugawa ana sallah raka'atayn, raka'a biyu, qabla al-iqamati, kayan ayi iqama. Shi wannan biyu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam yushahidu, yana ganin su, wala yanhahu, amma ko bai hana su an zalika, bai ciya kasu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na nan zamne kuma suna yin wannan. An karɓo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu kala, ya ce: kunna, mun zama, nusalli, muna sallah, ala ahdi Rasul sallallahu alaihi wasallam, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna sallata raka'atayn, raka'a biyu, ba'da gurubi shamsu, bayan rana ta faɗi, qabla salatul maghrib, kafin musallaci sallar magriba, qabla salatul maghrib, kafin sallar magriba, to sai su yi sallaci raka'a biyu. Sai shi wannan sai ce: qultu lahu, sai ni ce mai: akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shi ya kasance sallahu ma, shi yana sallata su? Ala ce: kana rana, yana dai ganin mu, nusalli ma, muna sallata su, walan ya amurna, bai ciya mu yi, walan hana, ko bai hana mu. Wannan Muslim ya rawaito wannan hadisi. An karɓo daga gare shi kuma ya ce: mun kasance a cikin Madina, idan mai kiran sallah ya kiran sallah da sallar magriba, sai mu yi gaugawa zuwa ga gimshiƙai na wajen masallaci, wato nan daidaita sahu, sai dai mu kama sallata raka'a biyu, raka'a biyu. To har ya zan in wani mutum ya shigo wanda bai san da wannan nafilar ba, sai ya aza an yi sallar magriba an ƙare, nafila ta aka ta bayan sallar magriba. Ya ce to waɗannan, bisa ga waɗannan dalilai, mutum ya samu ya maishe ta nafila. Dama ko ga matsalar Malikiya da aka hana cewa an ƙi a yi nafila kafin a yi magariba ga wanda bai san faɗuwar rana ba, don kakka taibi ɗan lada ka tashi da zunubi, saboda lokacin da rana za ta faɗuwa an hana nafila. To tunda an hana nafila ga wannan lokaci, wani bai sani ba abin da a faɗuwar rana, musamman da yanzu wanda a cikin gari yana amfani da duhu da kuma ƙiyasi na cewa an yi ƙiyasin faɗuwar rana za ta kasance kaza. To irin wannan gwamma bari ya tabbatar da cewa rana ta faɗi, ko kuma in yana tare da waɗanda ba masana ba, to kai ya aiwatar da abin da ake da hilafa gare shi. Amma shi masani ya san dalilin da yasa ka yi wannan abin. Allah ka amfanar da mu kuma ka ganar da mu. Shi na ce: in zakara lasira amma hassala, in idan mai sallah shi ɗaya zakara ya tuna Allah sira kaɗan na amma hassala, ga abin da ya samar, min magribin, ga sallan magriba, ga raka'ata ha raka'ata, sai da ya raka'a ɗai ga sallan magriba, to fali kumila, ya cika magriba hu, magriba tai, fi rajihin, ga kauli wanda ya rinjaye ga Ibnu Arfat, da yake mun yi magana akan Ibnu Arfat, fi rajihin Ibnu Arfat, wato ka yayi raka'a Fatiha sura, Fatiha suratun, ya zan ruku'un, raf'u min ruku'i, as-sujud, sujud, sujud. To can kahin haka akwai salatu sub, akwai salatu zuhur, Akwai salatul asar. To ana bin ka sallar subahin, azzuhur, la'asar, sai da kai raka'a ɗaya ga sallar maghrib, sai mu aza magriba nan, al-maghrib nan, sai mu ɗauki raka'a ta biyu ta ka miƙe tsaye a kanta, baka yi ta ba, amma dai ka ƙare ta farko. Sai da kai raka'a ɗaya ga sallar maghrib, sai ka tuna ana bin ka subahin, azzuhur, la'asar. To ga nan ƙauli na farko sai ka cika magaribarka, wato ga ƙaulin Ibnu Arfata, sai ka cika magaribarka, sai ka cika magaribarka ga ƙauli na nawa? Na Ibnu Arfat, fi rajihin, ga ƙaulin rijal Ibnu Arfat. Aw ya kadau, ko ya kace daga nan, sai ka yadda wannan raka'a ka yi sheta, sai ka dawo sai ka yi subahin, azzuhur, la'asar, sannan ka komo ma magariba ka shigo ka fara ita. Aw shafi, ko kuma ya biyunta ga ƙaunin da ya ce an halartar da nafila bayan rana ta haɗi. Shi a waɗanga dalilai da muka gabatar su na hadisai na annabi na sahabbai sun kasance suna sallar magriba bayan rana ta haɗi, kuma har sun kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune bai cewa kakku yi, bai cewa kakku, bai cewa kuma ku bari. Sannan kuma sun kasance har wanda bai san cewa ana nafila ba kafin rana ta, bayan rana ta haɗi, in yi to aza ya kai an yi sallar magriba, saboda ganin kowa nafila ya kai. Wannan shi a ƙauli na uku, wato ya biyunta. Ya ce to yanzu ina tambaya, shin liman yana jan sallah, shi ma ya tuna cewa yana bai yi subahin ba, ko bai yi azzuhur ba, bai yi la'asar, ko bai yi la'asar ba, gashi ya shigo cikin magriba, shin hadda limami mai jan sallah yana da wanga hukunci? Ya ce i, hadda limami mai jan sallah, cewa haka zal imamu wal ma'mum, haka nan liman da mai biyan liman, in liman yayi fil qadai, kaulin gada an ka ce ya kace, kai mai biya kace. Wata shfi, in an ka ce biyunta, liman in ya biyunta, kai ma mai biya ka biyunta. Lal mu'tammu, lal mu'tammu, mu'tammi nan kai kamar kai na aka nuhi ma ma'mumin. Wato na shigo ina biye da liman cikin sallah, na yi raka'a ɗaya, liman ya raka'a ɗaya tare da ni, sai ni tuna ban yi sallar azzuhur ba, ban yi la'asar ba, kuma gani tashi da gani tare da liman. To ni ban da wannan hukunci. Abinda aka cewa a nan, liman ya sa shi kurkuku, sai in ci gaba da sallah ta ni tare da liman. In liman ya sallama, sai in tashi in ta in kawo la'asar ɗin can da ni tuna da ita. To kafin mu shigo shi kuma ga bayanin magariba nan. An kula ga nan, liman ɗin yana jagorantar sallah, ya raka a ɗaya ga sallar magariba, ko wanda ka sallah shi ɗai ya raka a ɗaya ga sallar magariba, sai ya tuna cewa bai azzuhur bai la'asar ba, to zai kace sallar nan ga ƙauli na ɗaya, ga ƙaulin Ibn Arfat, ko kuma ya biyunta ga ƙaulin da ya ce an halartar da nafila bayan rana ta haɗi. To kai ma mai biya tai dole ka bi shi, inda ya kace ka kace, inda ya biyunta kai ma ka biyunta. To amma idan kai mai biya yau kai wagga matsala ta sama, kana tare da liman, sai ka tuna cewa ban yi sallar azzuhur ba, ko ban yi sallar la'asar ba, ko ban yi sallar subahi ɗin yau ba, ban yi sallar azzuhur ba, ban yi sallar la'asar ba, kuma gani na shigo magriba tare da liman, sai ka bi liman ku ƙare sallar. Kada hankalinka ya tashi wannan, za ka bi liman ku ƙare sallar, don yanzu ba liman hukunci ya sama ba, yanzu kai liman, kai mai biyan liman hukunci ya sama. Shi na ce lal mu'tam, ba mai biyan liman ba. Ya ce fa huwa, shi wa shi wanga mai biyan liman, yu'idu, zai mai da sallan nan ba'dahu, bayan sallamawa liman. In ka tashi sai ka yi azzuhur, ka yi la'asar, sai ka dawo ka koma mai da magriba. Shi akwa huwa yu'idu, zai koma mai da magriban nan ba'dahu, bayan ƙara sallah ta da liman, amma ya tuna in ya ramka waɗancan, in ya tuna waɗancan. To sai mallan ya kawo kuma kamar wata ƙa'ida ce, amma istihbaban an su, istihbaban an su. To anan in kun tuna mun yi wa wajibun sharɗan, mun yi wa wajibun walaysa sharɗan tartibuhu. To nan mallan ya mai fatawa da wa wajibun walaysa sharɗan tartibuhu, shi a dalilin istihbaban.
Amma in muka ɗauki wa wajibun sharɗan tartibuhu, wa wajibun sharɗan tartibu, to dole bayan ƙarewar ga ramkun sallar ga ta azzuhur da la'asar, to zai koma mai da magariba. Amma in bai ɗauki wancan ba, ba zai mai da magariba ba, kuma ta yi. Don in za ka yi mai fatawa, ka san kana da wajibin sharɗan, kana da wajibin walaysa sharɗan. Don musamman matsala ta gaba wadda za mu fuskanta, to babu fasallan abin ga guda biyu, matsalolin ga guda biyu da yasa wa wajibin sharɗan wa wajibin walaysa sharɗan, da su za mu kama fassarar su. Don sai ka ga nan missa an ka ce kaza, nan ko mi dalili. To ka'ida ka kabbaro can, in baka manto ta ba, to wannan babin zai hita. Amma matsaukan kan manto ta, to babin zai ma wahala hita. Don haka nan hukumin idu zai mai da sallah ba adahu bayan sallama liman istihbaban, an so. Sai mallan ce fil waqati, cikin lokaci. To nan alwaqatu waqtul mukhtar, ba laluri ba. To ashe nan in aka ce kuma fil waqati, ita sallan magriba da zaran kaya ta ka kare, kai lokacin muhtari ya kare gare ka. Ashe mallan ya koma hayyawa wajibin wala sharɗa, da kayi ta ka kare, kai muhtarin ta ya riga ya kare gare ka. Kila ko da ta wani sai na isko babu kowa, ko ni isko kamar an yi magariba, sai ni sallar magariba ta. Ina nan sai an ka tada sallar magariba. To ni muhtarin ta ya kare gare, bari batun in dawo in biyo dan mai sallah, to wannan bai taso ba, don muhtari ya riga ya kare. To haka shi kaulin mallan a nan da ya ce fil waqati, a cikin lokaci muhtari aka magana. Ashe in ka ɗaukai laluri shi ko da nan har zuwa gab da ke na wajen subahin ka samu kai wannan, tunda duk lalurin ta suna nan ta yi. To ya ce to nan kawai mai tambaya ya tambaya. To mallan yanzu yana tambaya, a kaddara ni na ka sallar juma'a tare da liman, an yi raka'a ɗaya ga sallar juma'a tare da liman, sai ni tuna ashe ma ban yi subahin ba. Ya ce to shi ma nan ka ka ƙara juma'a ka da liman. In ka ƙara sallar juma'a ka da liman, sai ka dawo ka yi sallar subahin. To in ka ga dama ka mai da sallar juma'an nan matsayi ka yi azzuhur raka'a huɗu makinta, ko kuma ka bar juma'a ka ta yi. Shi ne ce lau jum'atan, ko da juma'ata haka za ka yi. Ya ce to mallam, missa juma'an nan zan koma da an maishe ta azzuhur? Ya ce ai ba ta matsala ce ba, tartiban wajibin wa wajibun sharɗan tartibuhu, akwai wajibun wala sharɗan tartibuhu. Don haka nan mallam sai ce mai wa wajibun sharɗan tartibu, don da a samu sallah wagga ta bi wata na shine ɗaya tartibi. Amma idan ka ga dama bayan ƙare sallar juma'a sai ka yi subahin ɗinka. In ka yi subahin, ba dole na sai ka mai da azuhur ba a madadin juma'a ɗin da ka yi. In kuma kana da ra'ayi, ka san wannan hukuncin, to kuma sai ka maishe ta. Misa da maishe ta, ya ce walau jum'atan, ko da juma'a na zaka maishe tartiban, don jeranta an ce ka yi tartibi ba don wani abu ba, ba don babu juma'a ɗin nan ba, ita juma'a ka ta yi, amma saboda kwaɗan ka yi tartibi ka jeranta sallah bisa ga tsarinta, to shi yasa ni da koma yin azzuhur a madadin juma'a. Amma juma'a ka kasance ta yi, ba juma'a ta ɓace ba. Don ka kula da nan mallan ya ce fil waqati, a cikin lokaci. Ya ce to ko da juma'a ta ce kai, ko da juma'a ta mai sheta ɗin nan da aka nuhin ka yi, law fi juma'atin tartiba aka bi don a samu jerin ta salloli, ba don sallah ta ɓace ba. Ina fata a fahimci wannan. To yanzu mun samu ƙauli uku ga sallar magariba. Na ɗai, in ka raka'a ɗai ka kace, ƙaula Ibnu Arfata. Raka'a ta biyu, in zakara lisila in magariba raka'ata ha falli kumila magriba. Wato in ka raka'a ta ɗai ga ƙaulin Ibnu Arfata, ka cika magaribarka, ko kuma ka biyunta. Ƙauli na biyu ya ce an halartar da nafila bayan rana ta haɗu, ya shari'a ya shiga fil siri cikin kaɗan nan salloli, ayu shafi'a ko ya biyunta. To ƙauli na uku za mu da za magana akai shi an wannan: in shafa al magriba fazzun kammala kaza salasa gairaha in hasala. Nan abin da ka yi, kayan raka'a biyu ga sallar magriba, Fatiha, sura, ruku'i, ɗauka daga ruku'i, sajaddai. Fatiha, sura, ruku'i, ɗauka daga ruku'i, sajaddai.
Ka zamna ka yi tahiya, ka miƙe ga raka'a ta uku, sai ka tuna baka yi subahin ba ko azzuhur ko kuma la'asar, kuma gashi ka raka'a biyu. To nan baka da hilafar cewa kace ko kakka kace. Abinda za ka yi, falyukmila, ɗai ya cika magariba ta yi. Wa kaza salasa in shafa al magriba fazzun kammala. In idan fazzun bai sallah shi ɗaya shafa'a biyun ta al magriba magariba, to kammala, ya cika magribahu magariba ta, kammala, ya cika magribahu. Kai yanzu kana riƙe da littafi ka ce baka ga magariba ku ba, i babu shi na wuro, amma haka za ka kaddara shi. In shafa al magribu, in shafa al magriba fazzun kammala magribahu, kammala, ya cika, sai ka ce magribahu, ya kammala ɗaya magriba ta yi. Wannan mun samu ƙauli uku. Ƙauli na ɗaya na Mallam Ibn Arfata, in ka yi raka'a ɗaya isuwa. Ƙauli na biyu, dalilai na hadisai na an halartar da nafila bayan rana ta faɗi, ka biyunta. Ƙauli na uku wanda babu ma filafa gare shi, ka yi raka'a biyu ga sallar magariba, sai ka tuna baka yi subahin ba, baka yi azzuhur ba, baka yi la'asar ba, don haka shi ma nan sai ka cika magaribarka. Ina fata an fahimce ni wannan. Sai ka cika magaribarka. To mallam sai to da ya haɗa ɗan wani hukunci da wani, ya ce kaza salasa gairaha in hasala, kaza salasa gairaha in hasala, kaza salasa gairaha in hasala. Kamar sallar az-zuhur, ita kuma sai shigo da wannan salatu zuhur, kai fatiha, sura, ruku'i, ɗauka daga ruku'i, sajaddai, fatiha, sura, ruku'i, ɗauka daga ruku'i, sajaddai, zaman tahiya, fatiha, ruku'i, ɗauka daga ruku'i, sajaddai, ka miƙe ga raka'a ta uku ga sallar az-zuhur, sai ka tuna baka yi subahin ba, ko ka miƙe ga raka'a ta uku ga sallar la'asar, sai ka tuna baka yi subahin ba, ka yi az-zuhur ba. To shi ma nan babu wani hilafa, ida sallah kadai isata shi na ce kaza salasa gairaha. Haka nan raka'a uku ɗin wata magariba wadda ba magariba ba, in sai da kai raka'a uku kenan ga sallar az-zuhur, raka'a uku ga sallar la'asar, raka'a uku ga sallar isha'i, sai ka tuna ana bin kawai salloli, ko cikin sallar kake, kada hankalinka ya tashi, kawai ɗai ida sallar ka. In ka ida sallah, sannan ka dawo ka yi waɗancan salloli. To shi kuma mun yi wannan ƙauli na magariba wanda ya kwaɗo subahin ta shigo ciki, subahin ta shigo ciki kuma daidai cikin juma'a, an ka ce to kana da damar da kaka ida abinka, amma tartiban, ka dawo ka mai da abinka tartiban, ba dole wannan ba. Wannan shi a ƙarshen wannan matsala, amma zan dawo ga baitutukan kaikaice don ya zama ruhewar da za mu yi a yau, wanda ba za mu dawo ga ci gaba da karatun gaba sai asibit ta huɗu in Allah ya kaddara bayan sallah insha Allah. In zakara lasira amma hassala min magaribin raka'ataha falikumila. In idan mai sallah shi ɗaya zakara ya tuna al-yasira kaɗan nan sallah, ya tuna wato az-zuhur ko la'asar, amma hassala ga abin da ya samar min magaribin ga sallar magariba ga raka'ataha raka'ata, sai da ya raka'a ɗaya ga sallar magariba ya tuna, to falikumila, ya cika magariba hu magariba tai, fi rajihin ga kauli wanda hirin jaye ga Mallam Ibn Arfata. Aw ya kada ko ya kace wannan sallah ita raka'an nan, ya shara'u ya shigo fil yasiri kaɗan nan salloli. Mun samu ƙauli biyu. Aw ya shafi'a ko ya biyunta, mun samu ƙauli uku kenan. Ya biyunta ga ƙaulin da ya ce an halartar da nafila bayan rana ta haɗi. Wa haka zal imamu, haka liman kayi, wal ma'mumu da mai biya, fil qada'i inda liman ya kace ya kace, wa tashfi inda biyunta ya biyunta, lal mu'tamu banda kai mai bin liman, kai ka tuna da baka yi sallar az-zuhur ba kuma baka yi sallar asar ba kuma ga ka tare da liman, to fa huwa shi bayan sallar, bayan ƙare magariba, yu'idu zai mai da sallar nan ba'dahu bayan sallama liman, istihbaban an so da lokaci cikin lokaci amma mukhtari. To sai aka ta wa mallan ta ce ko da juma'a ta yanzu ina juma'a tare da liman sai ni tuna bai yi sallar subahin ba, ya ce tai ka ida juma'ar ka. In ka ƙare juma'ar ka to sai, amma an shiga an tada sallah aka magana, ba a tada sallah ba. In ka ƙare juma'ar ka sai ka dawo kai sallar subahin. In kai sallar subahin kana da damar da kaka dawowa ka yi azzuhur a madadin juma'a ga da kai. Yace law fi jumu'atin, ko da jumu'ata. To me yasa zani ya ce ta tartiban? Ashe sai ka tuna da muna da wajibun walaysa sharɗan, da wajibun sharɗan tartibu. To cewa ka wannan tartiban Shehu Abdullahi ya yi mai hukunci da wa wajibun sharɗan tartibahu. In kuma an ka ce ba a mai suwa, to kenan sai a mai hukunci wa wajibun walaysa sharɗan tartibahu. Mun samu ƙauli uku ko? To sai kawo na huɗu, in shafa al magriba fazzun, in idan fazzun mai sallah shi ɗaya shafa a biyunta al magriba, sallar magriba, sai da ka yi sallah magriba raka'a biyu, sai ka tuna ana bin ka az-zuhur ko ana bin ka la'asar, to kammala, ya cika magribahu. Babu shi rubuce wurin, amma dai haka aka kaddara. Kammala, ya cika magribahu, ka yi da magribarka. Sai Shehu Abdullahi sai shigo da wani wato hukunci wanda shi ma yana da alaka da wannan, sai ce kaza salasa gaira ha'in hasala. Kai ne ka yi sallah, kana raka'a uku ga sallah az-zuhur, sai ka tuna baka yi subahin ba, idan az-zuhurinka, sai ka dawo ka yi subahin. In ka yi subahin, kana damar da kaka koma mai da az-zuhur tartiba, kuma kana damar da kabarin ta don ka ɗau wajibin wani sharɗan. Kai na sai da kai raka'a uku ga sallar la'asar, sai ka tuna baka yi subahin ba, baka yi az-zuhur ba, ida subahin din, ida la'asar ɗinka, sai ka dawo ka yi subahin, ka yi az-zuhur. Kana da dama in akwai lokaci sai ka koma mai da la'asar ɗin nan. Kai ne ka yi raka'a uku ga sallar isha'i, sai ka tuna baka yi la'asar ba, baka yi magariba ba, sai ka ida la'asar ɗinka, ka ida isha'i ɗinka. In ka ida isha'i ɗinka, sai ka dawo ka yi la'asar, sai ka yi magariba. Kana da damar da kaka koma mai da waccan isha'i. Shine ce kaza salasa gaira ha in hasala. Kaza tamka haka salasa uku ɗin gaira ha watatta in hasala, in sai da ya samar da su. Wannan shine ƙarshen wannan almas'ala. Sai matsala ta biyar, alkhamisa, kayfiyatu bara'ati zimmati inda jihad. Kuma nan za mu kwana sai in Allah ya dawo da mu bayan sallah, wato sati na huɗu bayan sallah kenan, Asabar ta huɗu bayan sallah, insha Allah za mu ci gaba da wannan karatu na wannan littafi mai albarka. Ina fata abin da duk muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada tai, abin da kuskure ya samu, Allah ka ba mu idrakin gyara, kuma ka shahi shi daga gare mu, ba don manufan mai tsaye domin gabatar da kuren nan ba. Muna fata Allah ka albarkace mu, ka albarkaci ƙasar mu da jihar mu gaba ɗaya, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Kuma duk waɗanda suka taimaka game da wannan aikin, Allah ka saka musu da alkhairi, da kuma waɗanda muke tare da su a wannan wurin wanda muke gabatar da wannan darussan tare da su, Allah ya saka musu da alheri da ɗawainiyar da sun kai. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka zaunar da ƙasar mu da jihar mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.